La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Kallon Sajida na yi, baki na har kunne, na ce, "Wai sai yaushe zancen mutumin nan zai fita bakin ki ne? Ranar da muka kai masa ke anti." Oh Allah, mu muka ga tsagwaron soyayya a asibiti, wai matar nan tana cikin jinya ma hannunta bai daina nuna shi a gaban dubban mutane ba. Wallahi da ta ne ake bi akan gadon asibitin za a ɗaura auren da ta wartsake a miƙa ta gidansa, domin wannan rashin ta idan da ta aikata abin dubawa ne. Yarinya a hannun Allah amma tana zambaɗa wa mutane soyayya. Kasa cewa komai na yi sai siririn tsakin da na ja wanda ya ƙi fitowa duka saboda kunyar da ta bani. Kwanciya na yi akan gado ina faɗin, "Tunda kika samu abin faɗa ai kuma an bani. To bari ki ji, idan ma an yi hakan to ba a hayyace na na yi ba. Anti, mu ai haka muke so, saboda ni dai wallahi ina so masa ke da yawa, domin ta ko ina kun dace. Kina mugun son sa, shi ma yana mahaukacin son ki. Yau dai a kaina kuke neman sauke gajiyar ku ko? To bari na bar muku ɗakin, kada ku janyo min wani sabon ciwon." Tashi nan ina dariya na fice waje saboda kiran sallar da na ji ana yi. Ban koma ɗakin ba, na shige ɗakin Inna Kulu. A can suka same ni bayan mun ci abinci muka kora da wata sabuwar hirar, wacce duk rabinta shawara ce suke bani. Amina ta zo ita ma ta fara fashe abin da ke zuciyarta akan jin daɗin tarayya ta da MD. Bakinta a sake ta dinga yabon halinsa a gare su, tamkar wacce aka siye domin ta yi aikin. Dukkaninsu sun yaba kuma sun yi na'am da cewa shi ne mijin da ya dace na aura. Ni dai ido da baki kawai nake saki saboda bana so na faɗi abin da zan fallasa kaina a wurinsu. Domin idan na biye ta zuciyata zan yi ɓaramɓaramar kwararo musu yadda nake jin sa raina. Har wata safiyar ta waye ban gama ba. Haka suka bar gidan sai na cin zancensa suke yi. Ni ma suka bar ni da kewar sansa da ke ninkuwa a cikin zuciyata. Dan ranar mutane suka dinga zuwa duba ni, wasu suna fita wasu suna shigowa. Saboda har can asibitin wasu sun je, hakan yasa suka gano an sallame ni suka garzayo gida. Bayan sawu ya lafa na lula duniyar tunanin rayuwar aurena da Muktar, wanda na gama haɗa kan komai na gano bayan su Ummu Salma da na samu da shi ban tsira da komai ba a cikin aurensa, sai guzurin baƙin ciki da ɓacin rai, wanda ya bar ni da mikin da nake jin ba zai taɓa goge min ba har iya rayuwata. Ba tun lokacin ba na sha da na sanin shi a rayuwata, na sha jin ina ma a ce ban taɓa saninsa ba, ina ma a ce hannun agogo zai iya dawo min baya domin na goge shi kwata-kwata a cikin tarihin rayuwata, saboda ina jin tsanarsa a kowane lungu na zuciyata. Ina jin da za a bani damar kashe mutum ɗaya a duniya kuma alamun ce min hakan ba tare da laifi ko zunubi ba, balle haƙƙin kisan sa ya rataya a kaina, da a tashin farko shi zan fara kashewa, irin kisan da zan dinga tatsar naman jikinsa duk bayan kwana ɗaya, wanda zai ɗauki tsawon lokaci ina gana masa azaba, domin ba zan iya kashe shi a tashi ɗaya ba, ba tare da ya ɗanɗani ƙunar kwatan baƙin cikin da ya bar wa zuciyata ba. Ajiyar zuciya na sauke mai sauti kafin na janyo tunanin MD da ƙarfi, saboda ina jin zuciyata tana yi min ƙuna tamkar ana gasa biredi a cikinta. Rintsa idanuwa na ne ina hango Haidar a cikinsu. Sannan MD a gefe yana buɗe hannuwansa cike da jiran na faɗa jikinsa. Fuskarsa ɗauke da mayalwacin murmushin da ke ƙara masa haiba. Ni ma wani murmushi ne ya ziyarci fuskata. Ban san lokacin da na furta kalmomin da nake ji a raina shine a gabana. Ina son ka da yawa. Zancen zucin da na yi kenan sannan na juya kwanciyata. Na jima barci bai ɗauke ni ba, duk da magungunan da na sha akwai na barci a ciki, amma tunanin da ke kaina ya rinjayi barcin da ke cikin idanuwan nawa. Da safe na tashi cikin sanyin jiki da mutuwar gabbai. Umma da Inna Kuluma sai da suka dame ni da tambayoyi akan yadda nake ji, a tsammanin su jikin ne ya motsa, na wayance musu da cewa bana jin ƙarfin jikina ne. Sannu suke ta jera min bayan sun saka na karya cikin lokaci tare da shan magunguna na. Daga haka ban san lokacin da barci ya sace ni ba. Ko da na farka na ga agogon ɗakin Umma ya nuna ƙarfe 10 saura minti 6. Da salati na miƙe ina kallon su Ummu Salma da ke zaune a gaban gadon jingun jingun, babu mai motsin kirki a cikin su. Haka kawai na ji damuwa ta ziyarci zuciyata. Saboda tun jiya na so a kawo su na gansu, Umma ta ce a bar su sai da safe a kawo su. Duk da ban san dalilin ta ba, amma na saka wa raina su ma suna cikin kewar rashin Haidar sosai. Sunansu na kira suka taso da gudu suka rungume ni. Kukan da suke yi yasa ni ma na fashe da nawa kukan saboda tsabar tausayin su da ya rufe min zuciyata. Ganin da gaske mutuwa ta yi mana yankan ƙauna, ta raba mu da sanyin idanuwanmu mai saka mana nishaɗi da magantuwa ko ba ma so.
Na ce ku yi haƙuri kun ji, Allah ya fi mu sansa, kuma dama can bai kaddara za mu yi tsawon rayuwa da shi ba, yanzu ku ba ga kunan ba, muna ganin juna ba, don haka ku gode wa Allah tun da gani da raina ban mutu ba. Kuma ni da ku muna raye za mu dinga yi masa addu'a. Mama, malamin makarantar mu ma ya ce mu daina kuka, Haidar ɗan aljanna ne. Zancen Iman kenan tana goge hawayenta cikin sauri nace sosai ma, ai ranar lahira shine zai cece mu dukkanin mu mu shiga aljanna. Daga haka babu wanda ya sake magana a cikin su. Ummu Salma ma kukan da take yi bai bari ta yi magana ba. Rarrashin su da shiga yi har Umma ta shigo tana faɗin fitar nan da za a yi kamar ki yi zaman ki. Na ce a'a Umma, bari na yi wanka, ai na samu ƙarfi yanzu. Na ƙare maganar da janye su Ummu Salma a jikina na miƙe tsaye. Wanka na faɗa a gurguje na dirje jikina na fito. A lokacin duk suka sun shirya, ni kaɗai ake jira. Ina tsaka da shafa mai na ji ƙarar saukar mota a ƙofar gidan nan. Ƙirjina na ji ya buga saboda jikina ya bani motar MD ce. Sai ga muryar kawu yana faɗin to ku fito fa, gashi nan ma ya zo, mu yake jira. Cike da mamaki na saka kayana tare da goga ɗan turare a jikina sama-sama. Umma ta leko tana faɗin ki same mu a waje. Bayan fitar ta Inna Kulu ta shigo ɗakin tana cewa to ku taso ku taya ni hira kafin su dawo. Su Umma Salma suka fice, na zura dogon hijabi na wanda ya kai min har ƙasa, sannan na rufe ɗakin na miƙa wa Inna makulli. Ina ƙoƙarin fita gidan na haɗu da kawu zai shigo gidan. Gani na ya sa shi juyawa yana faɗin yawwa fito mu tafi. Tunda na doshi motar nake jin ƙirjina yana da lugude, ban bari na kai ga kallonsa ba. Balle na haɗa ido da shi, bayan motar kawai na buɗe na shiga. Na zauna a gefen Umma, kawu ya shiga gaba shi ma ya zauna, kamar an ce da ni ɗago fuskar ki, carab idanuwanmu suka sarƙe wuri ɗaya a cikin madubi. Da hanzari na janye nawa idon jikina yana ta tsuma, nan take na diriri ce, amma na yi jarumtar basarwa tare da ɓata fuska ina kallon gefe na. A hankali ya ja motar cike da ƙwarewa. Sai dai har muka bar ƙofar gidan muka kama titi ban mayar da kallo na cikin motar ba. Tafiya yake yi tiryan-tiryan daga wannan zuwa wancan, amma duk sanda na yi kataran ɗago kaina sai na ga fuskarsa cikin madubi. Kuma ni yake kallo kamar ba tuƙi ne a gabansa ba. Zuciyata cike da fargaban kada ya buga motocin da ke gabansa ko kuma ya watsar da mu mu shiga uku. Addu'a na dinga yi a zuciyata cike da ƙaguwar mu isa inda muka nufa lafiya. Sai ga ma bakin gate ɗin ma'aikatar hukumar kare haƙƙin ɗan adam, wacce tun a saman allon bangon su na ga an rubuta Human Rights. Babu wani jinkiri muka shiga harabar wurin, bayan yayi fakin muka fifito, zuciyata cike da tambayoyin menene ya kawo mu, kuma wurin wa muka zo, duk da jikina ya bani akan kes ɗin Haidar ne, sai dai kuma banda masaniyar wainar da ake toyawa. MD da kawu ne a gaba, ni da Umma muna bin sa a baya har ofishin shugaban hukumar, wanda wani ya yi mana jagora kai tsaye ba tare da mun yi jira ba. Hannu ya baiwa su kawu suka yi musabaha, mu ma muka gaishe shi tare da mutanen da muka taras a ofishin, sannan ya nuna mana dogon benci muka zazzauna tare da ba mu uzurin mu yi haƙuri, yanzu suna kan hanya sun kusa isowa. A raina na ce, su waye kuma? Shiru na ɗan mintuna sai ga sallamar likita shi ma ya shigo. Jakar da ke jikinsa na bi da kallo har ya gama gaisawa da kowa. Wurina ya zo fuskarsa a sake yana faɗin, my patient, fatan kin samu lafiya. Ina murmushi na ce da shi jiki ya warware, haka ake so, Ubangiji ya ƙaro miki lafiya. Amma ki dinga shan magungunan ki, insha Allah za ki samu ƙarfin jiki sosai kin ji? Na ce ina kan sha kuma alhamdulillah na fara dawowa normal. Ok, hakan yana da kyau, amma idan kin ji wani canji kawai ki kira ni. Ko me nake yi zan zo insha Allah. Na ce masa nagode. Iya abin da na furta kenan saboda fuskar MD da na hango ta ɗori baƙin hadari cikin ɗan lokaci, amma kansa a duƙe yana kallon ƙasa tare da ƙura wuri ɗaya ido. Kamar wanda aka bawa aikin gano simintin wani kamfani ne aka yi shafan tiles ɗin da ke malale a cikin ofis ɗin da shi. Nan take na sha jinin jikina duk da har raina na ji daɗin ganin sauyin nasa. Jingun jingun babu wanda ya sake magana. Shugaban hukumar yana ta rubuce-rubucensa sai ga jiniyar 'yan sanda wiwi ta shigo harabar ma'aikatar. Ɗan lokaci tsakani wasu 'yan sanda biyu suka fara shigowa, sannan Barira da Muktar da ke cikin ankwa a bayansu. Bayansu ma wasu 'yan sandan ne aka durƙusar da su a ƙasa, sannan aka katsa musu tsawa tare da kai musu duka. Ganin su ba ƙaramin fama mikin zuciya ta yayi ba. Babu shiri na miƙe ina ƙoƙarin ficewa daga ofishin saboda muguwar tsanarsu da nake ji a raina. Ba zan iya junar haɗa numfashi da su a muhalli ɗaya ba. Sai dai ko taku huɗu ban yi ba. Bakunan mutane da yawa suka ce ina zan je. Umma ta yi hanzarin faɗin dawo ki zauna ko za ki ga ƙarshen zalunci da munafukai. Na koma na zauna zuciyata tana suya, na dinga sharar hawayen da ban san lokacin da suke zubo min ba. Sallamar da aka yi a bakin ofishin ya sa hankalin kowa ya koma bakin ƙofar.
Wasu daga cikin dangin Barira ne suka shigo da yaya Maimuna, sai ƙannan Muktar maza, su ma wuri suka samu suka rakuɓe. Kafin shugaban hukumar ya sa aka fara yi wa Muktar da Barira bidiyo ana bayanin abin da ya faru da Haidar da yadda ake so a ji ta bakin su bayan an gama jin bayanan da ya yi a cikin waya. Nan take likita ya fito da laptop ɗin da ke cikin jakar da ya zo da ita, aka jona komai normal a katuwar plasma TV da ke cikin ofishin. Sai ga hoton Haidar a kwance a gadon asibiti yana ta fusge-fusge tare da kwarara ihu cikin muryarsa da ke fitowa raɗau. Tana shiga kunnuwan dukkan wanda yake cikin ɗakin bayan dukan lugudan da take min cikin zuciyata. Mama, dan Allah ki zo, za su kashe ni. Wayyo, maciji zai cinye ni, maciji mama, wayyo mamata. Idan baki zo ba zai cinye ni mama. Su Umma na hango da likitan tare da wasu mutane bayan nurses sun rufa a kansa suna ƙoƙarin danne shi kada ya faɗo daga kan gadon. Likitan ya zare masa ƙarin ruwan da ke jone a hannunsa. Cikin sauri Umma ta yi nasarar rungume shi har aka samu ya lafa, sannan ya soma sauke numfashi ɗaiɗai tare da zaro idanuwa. Mintuna a tsakani likitan ya matso jikinsa ya riƙe hannunsa. Cikin sanyin murya ya ce, "Me yasa kake mana ihu?" Ya fara duba-duban gefen shi ya ƙara shigewa jikin Umma yana faɗin, "Tsoro suke bani, kullum maciji suke saka min a cikin riga, kuma su ce idan ban yi abin da suka bani ba, za su saka shi ya haɗiye ni da bakinsa. Kuma ni tsoro nake ji, don Allah ku ce su kashe macijin nan kada ya cinye ni, bana so na mutu." Iya abin da na ji kenan na fashe da kuka wiwi, aka dakatar da bidiyon aka soma bani haƙuri. Likitan kusa da ni ya dawo cikin kwantar da kai ya dinga rarrashi na cikin siyasa tamkar wata ƙaramar yarinya. Da ƙyar na taushi zuciyata na daina kukan, ban bi ta kan MD ba balle na ga a wani hali yake ciki a lokacin. Har aka sake kunna bidiyon inda likita ya ƙara tambayarsa, su wane ne suke saka maka macijin? Kai tsaye ya ce, amaryar da babanmu ya aura tare da ƙawayenta su suke saka min macijin, su ce da shi ya haɗiye ni na mutu. Idan na faɗa wa abbanmu ina jin tsoron gidan sai ya ta min faɗa har yana duka na, kuma ya ce idan na je wurin mamata sai ya yanka ni da wuƙa ya saka ni a rami ya rufe ni. Ita ma da ya fita sai ta ce duk wanda na faɗa wa abin da yake faruwa sai ta saka macijin ya fasa cikina ya cinye min hanjina na mutu. Zumbur ya zabura kamar wani zautacce yana duba gefe da gefensa tare da kankame Umma yana faɗin, wayyo maciji ne, don Allah ku tafi da ni zai cinye ni. Mama, wayyo mama. Haka yake ta surutai. Sai kuma lif ya langabe a jikin Umma da ke kankame da shi tana kuka kamar wasa. Likitan ya karɓe shi cikin tashin hankali ya dinga aune-aune, can ya koma dannar kirjinsa yana hura masa iska ta baki da hanci har cikin kunnuwansa. Ya dawo taɓa tsintsiyar hannunsa ya danne da ƙarfi ya kara hannun nasa a kunne, a hankali ya ajiye hannun Haidar sannan ya saka zanin Umma ya lulluɓe shi. Wurin ya bari kafin mintuna kaɗan duhu ya ziyarci hoton bidiyon. Kasa ɗauke ido na ne daga kan tibin. Saboda mutuwar zaunen da na yi ba na jin zan iya motsa ko da ɗan yatsa na. Hawaye ne kawai ke min zarya wani bayan wani saboda gaba ɗaya zuciyata a rufe take. Ba na iya gane komai a lokacin face Haidar da nake gani a idona. Girgiza ni na ji ana yi sannan na yi firgigit kamar mai barci. Kallo na bi Umma da shi bayan hawayen da ya gama ɓalle min. Bayana ta dinga bubbugawa, ita ma hawaye suna mata zarya. Bidiyo ɗin Barira aka fara yi bayan ganin bidiyon Haidar, inda mai gabatarwa yake buƙatar ta yi bayanin kanta da matsayinta ga Haidar. Sannan aka buƙaci jin ta bakinta dangane da abin da ta sani da wanda ta gani da idonta. Idon ta fiki-fiki tana kallon mai bidiyon tana mazurai, sai da wani ɗan sanda ya katsa mata tsawa sannan ta zabura ta fara bayani tana so sakai. Dama ni ba ni na kawo shawara a saka shi ba, Anti Subi ce ta ce mu yi masa haka, tunda shi baya iya yi min komai da dare sai mun shari kamar wani rago. Shi waye? Tambayar da mutumin ya jefa mata kenan. Ta yi hanzarin nuna Muktar tana faɗin gashi nan, sannan ya ɗora mata da wata tambayar yana cewa ita Anti Subin tana ina, kin san gidansu? Eh, dama sun taɓa samun matsala da antin. Shi yasa ta ce mu yi masa haka ko za mu rage jin haushin ƙazafin da ta yi mana. Wai mu nuna mata da gasken mu ɗin 'yan iska ne, musamman a lokacin da za ta gano shi ma yaron ya lalace. Na nuna mata ba zan iya ba, kada ya tona mana asiri. Ta ce mu bashi tsoro ta yanda ba zai iya faɗa wa kowa ba. Daga nan sai kuka yi masa me? Sannan ita wacce ta baki shawarar daman akwai 'yar tsama tsakaninta da yaron ne? Eh, sun taɓa yin rikici a lokacin da ta zo wurina, kuma tun daga lokacin ta ci alwashin sai ta nuna mata da gaske ita ɗin tana abin da ta zarge mu da shi, saboda ta yi niyyar a sace 'yarta Ummu Salma domin ta ɓoye ta da nufin sai ta ɓata mata rayuwa, sannan ta sa a yi mata allurar bacci a jefar da ita inda za a tsince ta. Ni ce na hana ta saboda ina tsoron antin idan ta gano mu ne muka aikata.
Dan na ga kamar shi Romiyan ma yana tsoron masifarta, shine tace da ni wai na cika tsoro da yawa. To a lokacin da zaman Haidar ya dawo gidan, shine ta zo da wannan abin da aka yi masa. Aka yi masa ko kuka yi masa, ko ita kaɗai ce ta yi masa banda ke? Kai ta fara sosawa tana kallo na, tare da haɗa hannuwanta biyu wuri ɗaya tana faɗin, "Don Allah anti ki yi haƙuri, wallahi ba da son raina na aikata ba." Ta ƙare maganar tana kuka. Ni kan banda tagumi da na yi ina kallon ta, ko motsin kirki na kasa yi saboda jin har da Ummu Salma aka so cutarwa. Gaba ɗaya imani ya kama ni, nan take na tuno zancen Subin a lokacin da muka yi hatsaniya da ita, har yaya Maimuna ta shiga. Ranar da na dawo aiki na ji suna ma sha'arsa ita da Barira, inda take cewa ni daidai take da zamani na, dan ita ta ci dubu sai ceto, wato da gaske ta ci dubun, amma ceton ne ya kasa zo mata a yanda ta yi tsammani, domin so ta yi ta lalata shi har ya girma. Ta yanda zai taso cikin mugun hali da muguwar ɗabi'a, ta ji daɗin cin bulus kamar koyaushe. Sai gashi Allah bai yi tsarin a yanda ita ta tsara ba. Tunanin da nake kenan tare da sauke wata katuwar ajiyar zuciya, sannan hankali na ya dawo, na ji abin da ake tambayar ta. To me zaki ce da masu hali irin naki? Tana sharɓar hawayen kuka tace su ji tsoron Allah su daina, saboda gudun ranar da asirin su zai toni su ji kunya. Ko da ba sa tsoron haɗuwa da Allah. Wani mugun kallo na aika mata wanda nake jin kamar na miƙe na yi ta dukanta har sai ta mutu. Bayan ke da ita Subin da kuke saka shi yana muku abin da kuke so, sai kuma wa? Ko kuma ku kaɗai yake yi wa aikin? Ba mu kaɗai ba ne, akwai wasu ƙawayenmu guda biyu da su ma suke zuwa gidan yana yi musu. Babu shiri na zabura, jikina yana tsima, na miƙe da nufin isa inda take kamar wata zakanya. Cikin sauri kawo mani ya riƙe ni, sai ji na yi ummata tana ihu da kururuwa bayan ta shaƙe wuyan Barira, da ƙyar aka ɓamɓari Umma daga kanta. Dan ta taushe ta da gwiwoyinta biyu, sannan ta riƙe mata maƙogaro da nufin aika ta lahira cikin gaggawa. Kawu Sale ne ya fitar da Umma waje da taimakon wasu, sannan Barira ta fara tari riƙe da wuyanta, tana mayar da numfashi ɗaiɗai. Ni ma zaune nake, jikina sai cicira yake yi ina huci, hannun MD riƙe da hannuna ɗaya gamgam, alamun baya so na tashi ko kuma na yi abin da zuciyata take ƙoƙarin saka na aikatawa. Wurin Muktar aka juya, wanda haushinsa da muguwar tsanarsa suka hana ni kallon fuskarsa, kaina na dukar ƙasa saboda jirin da nake ji kamar ƙuguna ba zai juri zaman bencin ba. Can na ji ya fara magana cikin rawar murya kamar yayi kuka. Babu abin da zan ce illa na ba da haƙuri saboda ban ji daɗin mutuwar Haidar ba. Kuma ban zaci abin da suke saka shi aikatawa ya kai hakan ba. Shi yasa a lokacin da yake nuna baya son zama a gidan tsoro yake ji, na ji zafin maganar sosai har na dake shi. A tsammani na wurin mahaifiyarsa yake son komawa, shi yasa ya tsiro da hakan, domin a gaban ido na ita azzalumar da ƙawayenta suke ta nuna masa so da kulawa, wani lokacin ma har abu suke saya masa ya ci ko kuma ya sanya a jikinsa. Hakan yasa nake jin daɗin zuwan da suke yi gidan. Suna taya ta hidimarsa. Na zata son tsakani da Allah ne suke yi masa. Shi yasa nake masa faɗa tare da gindaya masa dokar duk wanda ya faɗa wa yana jin tsoro a gidan nan sai na yanka shi da wuƙa, domin ba na so mutane su zargi ana cutar da shi ko ana yi masa wani abu mara kyau a cikin gidan. Dan da a ce na san da wannan ƙullalliyar, wallahi ni da kaina zan ɗauki mummunan mataki kafin a kai ga haka. Ya ƙare maganar cikin muryar kuka. Kafin shiru ya ratsa tsakani na tsawon mintuna, wani sabon kuka na fashe da shi, aka shiga rarrashi na na yi shiru, amma ban daina tsiyayar da ruwan hawaye ba. Wani bayan wani nake ji yana sako min akan fuskata. Mai gabatarwa ya nemi na ce wani abu bayan yayi bayanin za a ji ta bakina, amma kukan da nake yi yasa MD yayi masa nuni da hannu akan a ƙyale ni, sannan ya ce ya goge hoton fuskata da ya fara ɗauka. Babu musu ya ce da shi kada ya damu, ba zai fito da ni a ciki ba. Nan take a wurin ya goge guntun bidiyon da ya ɗauka ina kuka. Shugaban hukumar aka umarni jin ta bakinsa, ya yi bayanin kes ɗin dalla-dalla, sannan ya ƙara da cewa hukumar mu a shirye take domin ta kare haƙƙin waɗanda aka zalunta, don haka za mu saka wakilanmu su yi aiki kafaɗa da kafaɗa tare da jami'an tsaro domin binciko duk inda wannan Subin take da sauran masu ruwa da tsaki a cikin kes ɗin, saboda a gurfanar da su a gaban kuliya, sannan a yanke musu hukunci daidai da laifin kisan yaron wanda suka zamo silar ajalinsa. Shi kuma mahaifin yaron, tunda gaskiya ta bayyana babu saka hannunsa a cikin abin da aka yi masa, za mu nemi alfarmar hukumar tsaro domin ta sake shi a bisa sharaɗin zai nemi yafiyar mahaifiyar yaron da danginta, saboda ya ba da ƙofar da aka cutar da yaron, silar rashin kulawarsa da rashin saka idonsa a kowanne motsin gidansa. Domin komai da ya kasance shine sanadi har mai aukuwa ta auku. Muna fatan wannan abin ya zame masa izina da wasu magidanta masu irin halinsa na sakaci da kiwon 'ya'yan da Allah ya ba mu. Sannan ita matarsa masu hali irin nata su hankalta su gano duniya babu tabbas.
Domin ga ta nan a hannun hukuma dumu-dumu, kuma za mu yanke mata dukkan hukuncin da ya dace da laifinta. A ƙarshen hukumar mu ta kare haƙƙin ɗan adam muna baiwa mahaifiyar yaron nan da danginta haƙuri tare da yi musu ta'aziyyar yaron da suka rasa. Allah ya ɗora mu akan daidai kuma ya hana mu aikata abin da zai zame mana da na sani. Gaba ɗaya aka amsa da amin cikin sanyin jiki, sannan ya ƙara yi wa jami'an godiya. A gabanmu aka tasa ƙeyar su Barira da Muktar suka fice. Ina kallon Muktar ta gefen ido ni da MD sai ƙare mana kallo yake yi ko kyaftawa babu. Saboda tun lokacin da na so zuwa wurin Barira, Kawu Sale ya hana ni, MD ya taso ya riƙo ni da kansa ya zaunar da ni, sannan ya saka hannunsa cikin nawa ya matse alamun na yi shiru duk da bai ce da ni komai ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayi